Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kasuwanci Na. Washe gari na je school na dawo. Washe gari na je school na dawo, wanka ne na shirya cikin wando pencil brown, riga maroon, na gyara gashina kamar wata baturiya. Ba ƙaramin kyau na yi ba, zaune nake a kujerar da ke kicin ina yanka cabbage, ƙamshin Ayan na ji. Kafin na jiyo na ji ya tsaya a bayana tare da dafa kafaɗuna da hannu biyu. A hankali ya yi sallama, na amsa tare da miƙewa tsaye na ce sannu da zuwa. Na kwanta a jikinsa ba tare da na tallafe shi da hannayena ba saboda akwai cabbage a jiki. Kallona yake yi sosai yadda na yi kyau amma bai ce na yi kyau ba. Lemon fruit da na haɗa ya yi sanyi na tsiyaya masa a glass cup na miƙa masa. Ya karɓa ya shanye, na karɓi cup ɗin shi kuma ya bar kicin ɗin ya haura samansa. Na ɗan daɗe a tsaye ina tunani ko lafiya? Dan na ga kamar yana cikin ɓacin rai amma ya zan masa tunda baya iya faɗa min matsalarsa saboda ba so na yake ba. Ni ce dai nake wahalar da kaina. A raina na ce wallahi ba zan iya ba. Ka je ka yi ta fushinka, da kaina kuma na yi wa kaina faɗa. Ni da nake so ya so ni kuma in zamo jigon rayuwarsa, na tsaya wasa? Gwara idan na sace masa zuciya sai na share shi, yanda zai ta wahala a kaina. Yes, na faɗa da ƙarfi, wallahi haka za a yi. Yanzu bari na kwantar da kaina first, yanda Minat ta ce. Nan ma da ƙarfi na ce shegiya Minat, yarinya da fasaha. Da sauri na ajiye aikin da nake na wanke hannuna na bi shi samansa. Saboda irin su Ayan son girma gare su, suna buƙatar biyayya sosai. Ina shiga na iske wanka yake saboda na san shi, ya san ni, don ba kaya ma muna romancing juna, me ya yi saura kuma? Kawai toilet ɗin na murɗe handle ɗin sannan na ce na shigo. Shigo mana, kin ga na huta ma. Shiga na da towel a jikinsa ya shafa shaving cream a ƙirjinsa zai fara aski. Na karɓi abar askin ɗin na jawo masa wata doguwar kujera ya zauna na ce aske gashin ƙirjin, na ce aske gashin ƙirjin za ka yi har da shi gaba ɗaya? Yana kallon shigata wacce ta yi matuƙar yi masa kyau ya ce kin yi kyau. Idonsa har ya canza, na ce thanks amma yanzu har ƙirjin zan aske? Kina so ne? In ina so ma ai ba za ka bar shi ba tunda baya cikin business ɗinmu. Murmushi ya saki ya ce sai a zame wasu kuɗin cikin naki tunda ke kike so, ke ce za ki biya ni kuɗin ajiye miki shi kuma yana da tsada kin sani. Na ce a'a, kar ka taɓa min kuɗi. Aske abinka na haƙura, in kina so zan bar miki kyauta. To ina so a bar min. Hanci na ya lakace min, hajiyar kuɗi kenan. Dariya na ce to an fasa askin ai sai ka zo a yi wanka. Jansa na ya ce ai baki isa ba yarinya, sai dai ke ma ki cire amma ba za ki min wanka ki kalle ni a banza ba. Sai dai a yi 50-50. Kafin ya fito na shirya masa komai a ɗakinsa. Dariya ne na ce a'a to mene ne na jin kunyata abin da na san komai. Na kai hannu zan janye towel ɗin ya ja gefe da sauri tare da jana ya tura ni bedroom. Ya ƙulle ƙofar ya ce je ki ki kawo min abinci kafin na fito. Lallai Ayan yana da kunya, wasu mazan kuwa babu ruwansu amma shi ya san ni na san shi amma kunyar na kalle shi yake yi. Kafin ya fito na shirya masa komai a ɗakinsa ina zaman jiransa. Dama wankansa sai daɗewa yake yi sosai. Ya fi mata ma. Yana fitowa na ce na zo, yana dariya ce a'a don Allah zauna abinki zan yi da kaina. Na san halinki ki ce za ki cire min towel. Ina zaune ya gama shirinsa tsaf. Cikin kaya marasa nauyi na ce oh ka yi kyau. Shi kuma ya dawo inda nake zaune a ƙasan kafet da ke ɗan gefen bed. Na sa abincin a gaba. Ya ware ƙafafu tare da zama a gabana ya jingina bayansa a fuskata. Ka yi ƙato ai sai ka ce wani yaro za ka zauna min a gaba. Kalli fa, ta ya zan baka abincin ƙato da kai a gaban ƙarama haka? Ka fiye son jiki. Ni a sani na mace ta fi namiji son jiki sai ga shi kai ka fi macen ma. Sauri ki bani abincin. Wajen Daddy zan je yanzu. Na ce da daren nan haka? I mana, don Allah ka je da ni please ka ji? Su Minat fa sai mu tafi da su ko a bar su a gida? Ina tunanin ma family house za mu koma again. Tunda na ji abin da Daddy ke nufi kenan. Nan take hankalina ya tashi raina ya ɓaci, muna jin daɗinmu shi kenan. Amma ya za mu yi ko don saboda Daddy sai mu koma. A fili kuma ban nuna damuwata ba sai ma na ce a ka ce mu shirya kayanmu. Amma an gyara mana part ko tunda har almost one week ba ma ciki. Ya ce an gyara komai neat amma ban san me yasa ba.
Ba na son komawa, amma kin san Hajja za ta takura wa Daddy ne, ta fara fushi da shi a kaina. Abincin ta fara bashi mai shegen daɗi, fried rice ta sha haɗi da kaji sai fruit da sauran kayan ciye-ciye. Na ce ba matsala, kar ka damu, za mu koma ko don Daddy. Ba abin da zai faru. Kin san ma menene? Na ce a'a, sai ka faɗa. Ya ce Amir shi ke zuga Hajja a kan komai. Na tabbata ma yanzu shi ne ya ce sai an dawo da ku gida. Nan take na ƙara jin tsanar Amir a raina. Ayan ya ce Amir shi ya gaji Hajja a mugunta. Komai shi ke tsara mata. Da alama ya tsane ki, kamar haka nake gani. Baki na taɓe, ta Allah ba tasa ba, ya zai yi da ni? Ai ni ɗuwawu ce, dole a zauna da ni. Shege ɗan iska, jarababbe, annamimi da fuska kamar yalo. Dariya Ayan ya dinga yi yanda ya ga sai zagin Amir nake yi ba ji ba gani. Ya ce zagin ma har da raps, baby ba a tsayawa a huta. Dariya ne ni ma na ce Allah ɗan iskan yaro ne sai iya yin jaraba. Yana gadara da taƙama sai ka ce shi ne Ayan. To ko shi ne Sai ka ce shi ne Ayan, to ko shi ne Ayan ma ya isa ya min na ƙyale shi? Dariya Ayan yake, au. Ni ne ma mai gadara da iya yi? Na ce a'a, misali ne. Allah mutuncinsa ɗaya da ya sa nake ɗan raga masa yanda kuke ɗan kama da shi kaɗai. Dan da shi kaɗai kuke kama a gidan nan. Ni ban san ma ya aka yi ni ban san ma yaya aka yi ma ya yi kyau ba, matsiyaci. Nan take na ga Ayan ya haɗe girar sama da ta ƙasa kamar zai dake ni. Lafiya? Allah ya baka haƙuri in dai akan na zagi ɗan uwanka ne. Allah don kuna kama ne. Tsawa ya buga min, rabon da na ji irin ta har na manta tun farkon haɗuwarmu da shi. Masifa ya fara, ni ba ma kama za ki ce yana wani, ni ba ma kama za ki ce yana da wani kyau. Ba ki da hankali? Ba ki da hankali? Idan son shi kike ba sai kin faɗa min haka ba. Idan son shi kike yi ba sai kin faɗa min haka ba. Ya ja tsaki ya haura saman bed abinsa. Firgita na yi, kaina ya ɗaure, daga ana labari sai fushi kuma. Ni menene haɗina da wani Amir kuma? Miƙewa ne na ce ka yi haƙuri, ba haka nake nufi ba. Da sauri ya zabura ya miƙe haɗi da Da sauri ya zabura ya miƙe, haɗo kayanku a kai ku can sai ki dinga ganin Amir mai kyau. Ka fahimce ni, ba fa nufina kenan ba wallahi. Mene abin fushi a nan? Ana labari to ka yi haƙuri, na furta. Cikin sanyi na. Sheƙeƙe ya kalle ni ya ce na rantse yau sai kun koma family house. Hajja ba ta isa ta sa na canza muku gida ba. Ra'ayina ne, ganin damata ne, don kawai hankalinku ya kwanta. Mu je kawai, na riga da na rantse. Gani na ina lallaɓa shi yana wani ƙara hawa, na ce fine, mu koma mana, menene to? Na fice na bar masa bedroom nasa, cikin fushi yake gaba ɗaya yau. Su Mina suna shigowa na sanar musu, su kansu ba su ji daɗi ba, na ce su haɗa mana kaf kayanmu. Mina ta ce sista, ɗazu na ga wani wallahi kamar abbanmu a mota. Wani mai kama da shi. Tsaki na ja tare da cewa sai me to don kin gan shi, tunda bai neme mu ba, meye za mu yi masa? Sista, kamar fushi kike yi fa. Ko faɗa kuka yi da mijinki? Nan take na fara hawaye ina sanarwa Minat. Minat ta yi dariya ta ce son ki yake yi, kishinki ne. Ke komai ki yi fushi, ai ba haka ake yi ba, ki daina cewa za ki rama abu. Ko dole sai kin mai da martani, kin ji menene? Ko dole sai kin mai da martani, kin ji? Menene abun kuka? Ai za ku shirya ne. Idona na goge muka shirya. Idona na goge muka shirya, sai ga Ayan ya leƙo fuska a tamke ya ce let go. Muka bi shi har mota da kayanmu, direba ne ya ja mu har gidan. Sai da ya tsaya a inda ake siyar da wayoyi ya siyo guda biyu masu kyau da shegiyar tsada. Ya ba ni ɗaya, ya ba wa Minat ɗaya, sai Minat ce kaɗai ta yi masa godiya. Ni shiru ne masa, muka je har gidan. Amir yana so zai fita da mota kawai ya hango ni, wani farin ciki ya kama shi. Bai san sanda ya tsaya ba, ya faka tare da gaisawa da Ayan. Bros, ya kake? Ayan yana fushi kamar zai tsage ya ce I'm okay. Ya kalle ni kawai ya ce sista, barka da zuwa. Ko kula shi ban yi ba. Minat ce ta amsa, sai da ya ƙara yi min magana sannan na amsa da ƙyar ina fitowa da kayanmu. Ya ce bari na taya ku kaiwa ciki. Ayan ya ce no need, je ka abinka. Murmushi ya saki a ransa yana ko banza zan dinga kallon ta ina jin daɗi na. Hajja tana sama tana kallon mu sai murna take yi, burinta zai cika. Abi baƙin mugu yana kusa da ita yana tsara mata mugun nufi. Matarsa ma haka tare da sauran ƙannen Abi. Amir kuwa ganin na dawo sai ya fasa fita, kawai ya koma part ɗinsu.
Ayan sai fushi yake yi, ni ma haka aka shigar mana da kayanmu, komai neat a gidan. Ya sha gyara sai ƙamshi. Muna hutawa muka wuce ɓangaren Daddy har Minat muka kwashi gaisuwa. Sai murna yake yana jin daɗi. Sai murna yake yi yana jin daɗi tare da sa mana albarka. Ba mu zauna ba muka dawo fat ɗinmu tare da su muka faɗa kicin. Ƙamshi ya fara tashi a ɓangarenmu sai ga jaraba sun fara shigowa. Sajida da Hanifa sun zo har da leƙowa kicin suna taɓe baki. Sajida ta ce yara ana ta jagwalgwalen ne? Ƙamshi na tashi kamar gaske a baki ba daɗi. Bari yau za mu ɗanɗana mu ji. Ayan yana jin su ba su san ya zo saukowa ƙasa ba. Ya ce kafin na zo nan wajen ku tabbatar kun ɓace min a fat, nonsense. Ya furta yana jan tsaki. Da sauri suka fice sumi-sumi sai suka tafi wajen Hajja. Tana ganin su ta ce to fa Allah ya kawo mu jaraba ta dawo, na shiga uku da kawo ƙara, me ta yi muku? Nan suka shirya ƙarya wai ni ce na sa Ayan ya zage su kuma na ce ya kore su. Hajja da kanta ta ce mu je wajen nata, na daina saurara mata. Suka taho, Ayan ne ya buɗe musu ƙofa, Hajja ta fara ta kansa kamar za ta cire bakinta. Tana zagin Ayan. Hanifa ta ce, daga mun ce idan ta gama girki ta san mana sai zagi. Hajja da ƙarfi ta ce ina makiyar take? Tana shigowa kicin ta ce gidan ubanki ne ko kayan abincin uwarki ce ta zuba mana? To dole su ci, idan na ga dama ma fat ɗinsu za ki je ki dafa musu abin da suke so. Ayan ya ce wallahi ba su isa ba. Ai ba baiwarsu ba ce. Ni na biya sadaki na aure ta. Ba wanda zai sa ta. Ba wanda zai sa ta ko ya hana ta sai ni. Hajja ta fashe da kuka, wallahi sai na faɗa wa ubanka. Muna jin sa a kicin ta ce ke don uwarki wallahi sai jikokina sun yi abin da suke so. Ba za ki raba min kan zuri'a ba matsiyata. Ba ai matsiyatan bayi. A gama a zuba musu su ci. Mina ta ce ga ɗanye nan shi ne naku. Shi kuka siyo da kuɗinku, wannan kuma mun riga da mun dafa. Kuma haƙƙi ne a kan miji ya ci da matarsa. Mu ma tun da ba mutunci ba za mu ba su ba. Ba su kai matsayin da za mu dafa musu abinci su ci ba. Hajja ta ce iye kana ji da girma na suke faɗa min haka? Ya ce ai Hajja kin daɗe da zubar da girmanki shi ya sa suka take. Amma matata mai tarbiyya ce. Hanifa Hajja ta ƙifta wa ido tare da cewa ku zubar da abincin uban kowa ya rasa. Ayan ya ce wallahi duk wacce ta zubar sai gaba ɗaya kun bar gidan nan yau ba gobe ba, ai ba gidan ubanku ba ne. A kan Mufi ba abin da ba zan iya ba, dama darajar Daddy kuke ci gaba ɗaya. Gabaki ɗayanku za ku bar min gida wallahi kun ji na rantse. Haba! Wani daɗi ya kama ni a kicin, mijina ya tare min faɗa ya nuna yana so na a gaban kowa. Muna haka sai ga Amir da zureriyar wayar wuta ya ce ke Sajida, don uwarku abin naku har ya kai ku zo kuna zagin matar Ayan. A ransa kuma matarsa yake nufi tunda so na ya sa baya so ko sauro ya cije ni. Sajida za ta masa rashin kunya ya fara tafkar su son ransa sai da ya zane musu jiki Hajja na tsine masa tana kuka. Gaba ɗaya falon ya koma kan Amir, Hajja ta sanarwa Abi. Nan fa Amir aka haɗu a kansa suka masa tatas. A ransa kuwa ya ce babu wanda zai taɓa Mufi na ƙyale shi. Ta nan ɓangaren soyayya Amir a gare ni rahama ce saboda shi ke tsara wa Hajja komai. Baya ba ta mai kyau a kanmu yadda za ta ci mana mutunci shi kaɗai ya samu Hajja. Ya lallashe ta ta haƙura ya ce Hajja ku ba ku iya mugunta ba. Ai ba a nuna wa mutum a fili ba a son sa. Ta ƙasa za mu ɓullo musu, ki daina bari ana musu a gabansu. Ki daina bari ana musu haka a gabansu sai su ɗauki mataki, su ma fa suna zuwa gidan malaman nan. Amir ya sa Hajja farin ciki ya gama ratsa ta tsaf ya ce asiri muka yi wa Ayan yanzu. Abin da za su yi a karya asirin da ke jikinsa sai a ɗora sabon aiki. Hajja ta fara kiran malamai tana so a karya asirin da ke jikin Ayan kowane iri ne. Maganin tsari take so a yi wa Ayan sannan ta sake sabon kalar nata. Hajja ta manta sam an yi wa Ayan asirin da ba zai haihu ba, ba zai iya komai ba. Kuma ta ce a karya komai da ke jikinsa ko zai karye. Ko zai karye ɗin oho. Abi kansu suna mamakin Amir bai fiye shiga harkarsu ta makircin da suke aikatawa ba sai jefi-jefi. Amma kuma yanzu ya fi kowa ba wa Hajja shawara a kanmu. Sai suka yi tunanin Amir ya tsane mu ne da yawa shi ya sa.
Su ma murna suka yi za a yi maganinmu, sun gani, sun ga su ma murna suke yi za a yi maganinmu. Sun ga muna nema mu canza wa Ayaan zuciya. Kamar ma ya fara sona tunda sun ga yana bin umarnina saɓanin wancan matan nasa na baya. Amma Abi ya ce shi ma dole ya shiga harkar nan don ganin ya raba ni da Ayan. Abi cikin takaici ya ja Hajja bedroom ɗinta yana cewa, Hajja, mun yi sake, wallahi mun yi sakaci. Ta yaya za mu bari mu rasa dukiya muna ji muna gani? Kin san yaron nan ya fara son yarinyar nan, shi kenan wallahi sai abin da ta ce da shi. Talaucewa za mu yi don na ga alama yarinyar nan ba ta da imani ko kaɗan. Nan Hajja ta faɗa masa tsarinsu da suka shirya ita da Amir. Nan take Abi ya dafe kai. Ya ce shi kenan kun kashe mu. Ice ko ba ku aikata ba, ya za ki biye wani Amir? Ai rusa mana aiki ne wannan, kin san menene a jikin yaron? Dama da ƙyar muka samu wannan ya zauna a jikinsa. Hajja ta ce mene abin yi? Abi da ‘yan uwansa suka ce ki bar komai a hannunmu. Amir ya zo shigowa wajen Hajja ya ɗau wanka, so yake ya zo part ɗinmu. Na ga kwalliyarsa. Yana jin me su Hajja suke yi, hankalinsa ya tashi, tabbas ya san sai sun ga bayan Mufi. Amma ya ce ina sam ba a isa ba, ba za a rusa masa farin ciki ba. Shiga bedroom ɗin ya tare da zama gefe yana jin suna ta tsare-tsare. Nan kar su gano shi, sai ya dinga ƙiftawa Hajja ido. Yana mata sigina da ido. Ko idan Abi ya ce ga abin da za a yi, sai Amir ya maƙe wa Hajja kafaɗa wai kar ta yarda. Hajja kaɗai ke gane me yake nufi, su kuwa su Abi ba su sani ba. Sai ji suka yi Hajja ta ce, me kuka sani, me kuka iya, har nawa kuke a duniyar? Ni na tsuguna na haife ku, za ku zo ku ce ni za ku canza wa tunani, to ba ku isa ba iye. To ba ku isa ba ehe, wato ku ga wayayyu, wayonku ya fi nawa. Ni wato ba ni da tunani, ban san me nake ba ko? Abi cike da ladabi ya dafe kai yana, oh Hajja, ki saurara ki ji mana. Amir ya ƙara maƙale mata kafaɗa yana mata sigina. Sani ƙanin Abi ya ce kai, don ubanka me ya same ka ne? Ko kafaɗarka ke ciwo ko taɓin hankali ka haɗu da shi? Abi ya ce lafiya? Ya ce ga shi nan Amir sai wani maƙale kafaɗa yake yana wani farfari da ido. Ko dan sai wani farfari yake yi da ido. Ko ɗan daudu ka dawo ba mu sani ba. Ka ga ɗan iskan yaro, to uban me kake yi ma a nan? Pink lips ɗinsa ya turo ya ce to ni me na yi daga abu ya cije ni sai a ce ba zan sosa ba? Abi ya ce to za ka bar ɗakin nan don uwarka? To za ka bar ɗakin nan ko kuwa? Hajja ta yi katsal ta ce kar ku zagar min shi, ba ruwanku. Yaron kirki irin Amiru ɗan albarka. Abi ya taɓe baki ya ci gaba, Hajja ki bari mu yi tsarin mu. Hajja ta ce sam ba zai yiwu ba, ni zan yi. Haka kawai na zauna jiran ku, wankin hula ya kai mu dare. Komai naku na 'yan boko sai an yi lissafi an tace an rairaye sannan a aikata. Mu kuwa sha yanzu magani yanzu. Abi suna matuƙar yin biyayya ga Hajja, ba sa tsallake maganarta. Haka suka ƙyale ta, cewa ta yi nata su ma za su yi nasu, ta yi nata su ma za su yi nasu. Amir ya ƙara kallon Hajja ya maƙale mata kafaɗa. Hajja ta ce a'a ban yarda ba ku bari. Idan na ga gama a'a ban yarda ba ma ku bari. Idan na gama kalar nawa bai yi aiki ba sai na ba ku dama ku yi naku mu gani. A haka suka tsaya amma Abi ya ce kar ta je a karya asirin jikin Ayan please, saboda akwai shirinsa a jikinsa. A nan kawai Hajja ta yarda cewar ta fasa karyawa, kawai za su ci gaba da nasu. A nan Amir bai hana ba tunda ya hana abubuwa da dama kar Hajja ta gane shi ne, kawai ya haƙura. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.